Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Shugaban jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce kayan da jam'iyyar ta sha a zaɓen gwamnan jihar Osun jarabawa ce daga Allah. A wata tattaunawa da ya yi da kafar yada labarai ta BBC, Adamu ya ce ya zama wajibi ga 'ya'yan jam'iyyar da su gyara abubuwan da suke yi waɗanda ba daidai ba ne game da tafiyar da lamuran, wato tafiyar da lamuran siyasar ƙasar nan gabanin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Ya ce wannan yar manuniya ce akan cewa akwai aiki a gabanmu, dole ne mu ga abin da muke iya yi mu kuma canza salo. Ya ƙara da cewa dole ne mu dubi kawunanmu mu ga menene abubuwan da muke a tafiyar nan waɗanda ba daidai ba ne, menene waɗanda daidai, menene kuma ke neman gyara, domin mu gano mecece tafiya, wato mecece mafita a wannan tafiya. Sai dai shugaban jam'iyyar ta APC ya ce wannan faɗuwa ba ita ce ke nufin jam'iyyar za ta faɗi a babban zaɓe mai zuwa ba. A cewarsa, jam'iyyar za ta yi nazarin abubuwan da suka sanya jam'iyyar ta faɗi a zaɓen na jihar Osun domin ta samu nasara a zaɓen ƙasa mai zuwa. To anan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki, Bola Ahmed Tinubu, zai gabatar da tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima ga al'ummar ƙasar nan a matsayin mataimakinsa a zaɓe mai zuwa. Wata sanarwa da jam'iyyar APC ta wallafa a shafinta na Twitter a ranar Talata da safe ta ce za a gabatar da Sanata Shettima ne a ranar Laraba. A cewar sanarwar, a hukumance jam'iyyar APC za ta gabatar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasarta, Sanata Kashim Shettima, ga al'ummar Najeriya a ranar Laraba 20 ga watan Yulin da muke ciki. Za a yi bikin gabatar da ɗan takarar wato da shi ne a babban ɗakin taro na Shehu Musa Yar'adua da ke Abuja da misalin ƙarfe 11 na safiya. A makon jiya ne tsohon wato Bola Tinubu ya sanar da zaɓen tsohon gwamnan jihar Borno kuma sanata mai wakiltar mazaɓar Borno ta tsakiya Kashim Shettima a matsayin wanda zai yi masa mataimaki a zaɓe mai zuwa. Sai dai batun ya jawo muhawara mai zafi, inda wasu ke ganin bai dace Tinubu, wanda musulmi ne daga kudancin Najeriya, ya zaɓi Shettima, wanda musulmi ne daga shiyar arewacin ƙasar nan, a matsayin mataimaki ba. Sai dai jam'iyyar APC da ma shi Tinubun sun ce zaɓensa ba shi da alaƙa da addini. To dangane da wannan batu, an bayyana zaɓen Kashim Shettima da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu ya yi a matsayin ƙwarewa a siyasa. Shahararren mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara, wanda ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a Kano, ya ce Kashim Shettima na da ƙwarewar da ake buƙata domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke addabar ƙasar nan a halin yanzu. Rarara ya kuma bayyana cewar zaɓen Kashim Shettima bai saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan ko kuma dokokin jam'iyyar APC ba. Haka kuma kasancewarsa tsohon gwamna kuma sanata mai ci a yanzu ya sa yana da gogewar da ake buƙata a harkar gudanar da mulki.
Wato ni yanzu ma na ƙara hakikancewa da jagaban jagaba ne. Saboda wallahi samun wanda zai iya maka wannan lissafin da ya yi a lokaci ɗaya, ya ɗauko Kashim Shettima a matsayin running mate ɗin shi, to gaskiya ba ƙaramin me aka ce, sai an samu mai brain. Brain ɗin kuma ba wai irin brain ɗin a ƙwaƙwalwa, ba wai irin ta kasan ƙwaƙwalwar ta mai yau te nan te nan. Amma ka duba wanda yake da straight, wanda zai kalli baya, ya kalli gaba, ya kalli gefe, ya kalli tsakiya, sannan ya sa hannu ya cabko a cikin miliyan, ya ce wannan yayi. Kuma in ka ɗaga shi ɗin, idan akwai mutum 990,000 za su ce yayi, ba za ka rasa wanda zai adawa ba. Dama an ce ba ya aikace, an ce ba adawa ma, to ai ba siyasa kenan. Magana ake ta mataimaki, ana buƙatar wanda za ku zauna lafiya da shi. Mataimaki ana buƙatar wanda zai yi maka abin da ka taho da shi na tsarin mulki. Mataimaki ana buƙatar wanda za su samu jituwa da shugaba, saboda kowane lokaci zai iya zama shugaba, kowane lokaci za a ba shi riƙon shugaba. To abinda magana ɗaya zan faɗa, duk wani wanda yake challenging ɗin Asiwaju akan maganar zaɓar Kashim Shettima, daga nan zai yi shiru. Babban abin da ya faɗa mu ma arewa yanzu, abin da muka fi adda a kai, Muke ƙoƙarin Allah ya mana maganin shi, to shine guda ɗaya: maganar tsaro, maganar tattalin arziki. To in dai ko haka ne, to Kashim Shettima ya fi kowa cancanta a matsayin mataimakin shugaban ƙasa.
Majalisar Dokokin Jihar Oyo da ke shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan ta tsige mataimakin gwamnan jihar, Injiniya Rauf Olaniyan, bayan da wani kwamiti mai wakilai bakwai da babban alkalin alkalan jihar ya kafa domin binciken mataimakin gwamnan akan zargin aikata ba daidai ba ya buƙaci a yi hakan. Rahoton kwamitin ya ce an samu mataimakin gwamnan da laifi akan dukkanin zarge-zargen da ake yi masa. Dukkanin 'yan majalisar jam'iyyar PDP su 23 da suka halarci zaman na ranar Litinin sun amince da buƙatar kwamitin. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dai babbar kotun jihar da ke Badin ta yi watsi da karar da mataimakin gwamnan ya shigar gabanta, yana neman kotun da ta dakatar da 'yan majalisar daga tsige shi. A kwanakin baya ne dai mataimakin gwamnan ya fice daga jam'iyyar PDP mai mulkin jihar zuwa jam'iyyar APC mai hamayya. A nan kuma gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya dakatar da sarkin birnin 'yan dotan Tsahe a ƙaramar hukumar Tsahe, Alhaji Aliyu Marafa, sakamakon sarautar da ya baiwa wani kasurgumin ɗan bindiga mai suna Ado Aleru. Wasu majiyoyi sun ce an yanke shawarar naɗawa ɗan bindigar sarautar ce duba da irin gudunmawar da ya bayar a wajen lalubo zaman lafiya a kwanakin nan a tsakanin masarautar 'yan doto da 'yan bindigar da ke addabar yankunan ƙaramar hukumar ta Tsahe. Sai dai a cikin wata sanarwa, sakataren gwamnatin jihar Kabiru Balarabe Sardauna ya ce gwamnatin Zamfara ta nisanta kanta daga wannan al'amari da ya gudana a 'yan doto, inda ya sanar da dakatar da sarkin da ya yi wannan naɗi nan take. Gwamnatin ta kuma ƙaddamar da wani kwamiti mai mutane shidda a ƙarƙashin jagorancin Yahaya Chado Gora domin gudanar da bincike akan abin da ya kai ga wannan mataki da sarkin ya ɗauka. Sai dai wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa wasu jami'an gwamnati sun halarci bikin naɗin da aka yi wa Ado Aleru. Haka zalika sun ga ɗimbin 'yan bindiga a bisa babura suna cashewa a wajen bikin naɗin. To a wani labari mai nasaba da wannan kuma, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce har yanzu gwamnatin Katsina bata yafe wa Ado Aleru ba, 'yan bindigar da take neman ruwa a jallo, duk kuwa da naɗin sarautar da aka yi masa a jihar Zamfara. Gwamnan jihar Aminu Bello Masari shine ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewar sun yi mamakin jin naɗin sarautar da aka yi masa, sai dai ya ce ko da a ce Ado Aleru ya daina aikata ayyukan ta'addanci a Zamfara, har yanzu su a wajensu bai daina ba. Ya bayyana cewa tun bayan faruwar wannan lamari yake ta ƙoƙarin tuntuɓar gwamnan Zamfara Bello Matawalle, amma bai same shi ba domin tattauna wannan batu. Gwamna Masari ya ce har yanzu gwamnatin Katsina na kan bakarta ta neman Ado Aleru ruwa a jallo bisa zargin kashe mutane Kadisau da kashe mutanen Faskari. To nan ma 'yan bindiga a jihar Kaduna ne suka yi garkuwa da matan aure huɗu, wato 'yan bindiga a jihar Katsina afuwan suka yi garkuwa da matan aure guda huɗu da wasu mutum biyar a ranar Lahadi a karamar hukumar Dutsen Ma, sa'ilin da ake mamakon ruwan sama. Maharan da suka zo riƙe da bindigogi kirar AK-47 sun yi wa rukunin gidaje na Shema Quarters diran mikiya da misalin ƙarfe 11:30 na dare, inda suka yi ta harbin kan mai uwa da wabi har tsawon sa'o'i 3 kafin zuwan jami'an tsaro. Rahotanni sun ce 'yan bindigar dai sun yi awon gaba da mata biyu daga gidan wani mutum mai suna Usman Abdullahi Yarima tare da yin awon gaba da wasu uku. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina SP Gambo Isa ya ce sun samu labarin abin da ya faru har ma sun aiki da jami'an tsaro zuwa wajen domin fafatawa da 'yan bindigar. Ya kuma musanta rahotannin da ke cewa maharan sun yi ta harbi har na tsawon lokaci ba tare da zuwan jami'an tsaro ba. To a nan ma 'yan bindiga ne suka sace wata mata mai juna biyu a unguwar Lema da ke yankin Mando, daura da makarantar horar da ƙananan hafsoshin soja ta NDA da ke Kaduna. 'Yan bindigar sun yi an gaba da wasu ƙarin mutum bakwai a sa'ilin da suka shiga gidaje uku da misalin ƙarfe 1 na dare a ranar Lahadi a Mandan. Wasu mazauna unguwar sun ce sun tsorata, saboda haka sun kasa fitowa daga gidajensu a sa'ilin da suka ji motsin 'yan bindigar, inda suka yi kira ga gwamnati da ta agaza musu.
Gwamnatin jihar Kaduna bata ce uffan ba akan wannan lamari, amma kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Muhammad Jalige ya ce zai bincika domin samun ƙarin bayani akan abin da ya auku. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a ji daga gare shi ba. To daga Kaduna sai kuma makwabciyar jihar Kano, inda gwamnatin jihar ta bayyana dakatar da amfani da babura masu kafa uku da aka fi sani da adaidaita sahu a jihar tun daga ƙarfe 10 na dare har zuwa wayewar gari a faɗin jihar tun daga ranar Alhamis mai zuwa 20 ga watan Yulin da muke ciki. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Malam Muhammadu Garba ya fitar, ta ce an ɗauki matakin ne a yayin zaman majalisar tsaro ta jihar. Ya ci gaba da cewar matakin zai taimaka wajen tabbatar da kiyaye rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. Kwamishinan ya kuma yi kira ga direbobin baburan da su tabbatar da bin wannan sabuwar doka. Yanzu muna jihar ta Kano, inda wasu mutum biyu suka mutu sakamakon rubtawar da ƙasa ta yi a kansu a garin Bichi da ke jihar Kano a shiyar arewacin Najeriya. Rahotanni sun ce mutanen suna cikin wani rami ne inda suke tonon dutse sa'ilin da ƙasar ta rubta a kansu. Jami'an 'yan sanda sun ɗauki gawawwakin zuwa babban asibitin Bichi. A watan Maris ɗin da ya gabata ma an samu makamancin wannan lamari, inda abokai guda huɗu suka mutu sa'ilin da suke tonon ƙasar da za su yi wa abokin nasu da zai yi aure ɗaki. To nan shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara farashin man fetur. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda aka fara, wato an ƙara farashin kuɗin man fetur a Najeriya zuwa sama da naira 165 a sassan ƙasar nan. Kuma gwamnati ce ta ba da umarnin ɗaukar wannan mataki kamar yadda masu hada-hadar man ɗin suka ce. Kawo yanzu dai hukumar da ke kula da albarkatun man da ruwa, wato albarkatun mai na ruwa da kan tudu ta ƙasa mai suna mai lakabin NMDPRA bata ce uffan ba game da matakin ƙara farashin man. Wasu bayanai sun yi nuni da cewa ƙarin farashin ya fara aiki ne tun daga ranar Talatan nan, inda har aka sayar da lita guda akan naira 179 daga naira 165 a yankin kudu maso yammaci da kuma kudu maso kudanci har ma da kudu maso gabashin ƙasar nan. A shiyar arewa maso yammacin Najeriya kuwa farashin ya kai naira 184, sa'an nan ana sayar da lita guda akan naira 189 a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, abin da ke nufin cewa an samu ƙarin naira 24 rigis. Za a ci gaba da sayar da man fetur ɗin akan naira 179 a yankin tsakiyar Najeriya, a yayin da a birnin Lagos za a ci gaba da sayar da farashin akan naira 169, sannan kuma a Abuja farashin zai kasance akan naira 174. To nan kuma jama'a da dama na mamaki akan yadda malaman jami'o'in ƙasar nan ke rayuwa, ganin cewa sun shafe kusan watanni 5 ba tare da gwamnatin Najeriya ta biya su albashi ba. Wasu malaman dai sun shaidawa BBC cewa sun soma fita hayyacinsu saboda rashin kuɗi, inda har wasunsu suka soma sayar da kayayyakin gidajensu. Sai dai wasu malaman sun ce da dama daga cikinsu ba su dogara akan koyarwa ba, kuma lamari na da sauƙi. Har yanzu dai an kasa cimma matsaya tsakanin malaman jami'o'in ƙasar nan da gwamnatin tarayya, lamarin da ya sa ɗaliban jami'o'i ke ci gaba da zama a gida.
Tun a ranar Litinin 14 ga watan Fabrairu ne ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta tsunduma cikin wani yajin aikin gargaɗi ga gwamnatin Najeriya na tsawon wata guda, sai dai daga baya ƙungiyar ta mayar da yajin aikin na illa masha Allahu. To daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, ƙungiyar tarayyar Turai ta sanar da cewa za ta tallafa sojojin da ke yaƙi da ta'addanci a jamhuriyar Nijar da kuɗi euro miliyan 25 domin kare kan iyakokinta. A cewar wata sanarwa da ƙungiyar ta EU ta fitar, ta ce kuɗin zai taimaka wa Nijar domin ƙara tsare fararen hula akan ƙaruwar barazanar 'yan ta'adda. EU ta ƙara da cewa kuɗin zai kuma taimaka domin gina cibiyar horas da jami'an soji akan dabarun yaƙi. Za kuma a gina wani sansanin soji domin taimakawa sojojin Nijar ɗin a yankin Tillaberi da ke kan iyaka da Burkina Faso da Mali, waɗanda ƙasashe ne da ke fuskantar ƙaruwar har-haren 'yan ta'adda. Tallafin ƙungiyar ta EU na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da ministan dakarun Faransa ya kai ziyara a Nijar da Ivory Coast, inda ya tattauna da shugabannin mulkin kan matsalar tsaro da yankin ke fuskanta. Nijar dai na maƙwabtaka da Faransa a yankin Sahel bayan da Mali ta kori sojojin Faransa daga ƙasar bayan aiki tare na tsawon watanni 9, wato tsawon shekaru 9. Shugaban Rasha Vladimir Putin zai je ƙasar Iran a tafiyarsa ta biyu zuwa wata ƙasa tun bayan mamayar da ƙasarsa ke yi wa Ukraine. Shugaban zai gana da jagoran addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan. Ana sa ran shugabannin za su tattauna batutuwan da suka shafi fitar da hatsi da kuma batun yaƙin da ƙasashen ke yi a wato ƙasarsa ke yi a Ukraine. Shugaba Putin dai ya takaita tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje tun bayan da ƙasarsa ta ƙaddamar da yaƙi akan Ukraine. To daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon ƙafa ta 'yan matan Najeriya Super Falcons ta yi rashin nasara a hannun Morocco a wasan gab da na ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata da ke gudana a Morocco. Mai masaukin baƙi ta doke Najeriya da ci 5-4 a bugun fanariti bayan da suka shafe tsawon mintuna 90 da ƙari suna a kan ci 1-1 kunnen doki. Najeriya dai ta yi iya bakin ƙoƙarinta duba da yadda ta kammala wasan cikin matsin lamba, ganin cewa an baiwa biyu daga cikin zaratan 'yan wasan ta jan kati. Amma duk da haka ƙasar ta Najeriya har ta ja wasan zuwa ƙarin lokaci da kuma bugun fenalti. Halimatu Ayinde da Rashidat Ajibade su ne su aka kora daga filin sakamakon keta, wato sakamakon keta, kamar yadda na'urar VAR ta tabbatar. Yanzu haka dai burin Najeriya na daga kofin a karo na 10 ya kawo ƙarshe, a yayin da ita kuma Morocco ke ci gaba da ƙoƙarin ganin ta doke wato ta ɗauke shi wato ta ɗauki kofin a karon farko a rayuwarta. Najeriya za ta haɗu da Zambia domin neman matsayi na uku a wannan gasa ta cin kofin nahiyar Afirka ta mata a ranar Juma'a mai zuwa, yayin da kuma Morocco mai masaukin baki za ta haɗu da Afirka ta Kudu a wasan ƙarshe a ranar Asabar. Manchester United ta casa Crystal Palace da ci 3-1 a wasan sada zumunta a shirin tunkarar kakar bana da suka kara Amurka a ranar Talata. United ta fara cin ƙwallo ta hannun Anthony Martial bayan da sabon dan wasan Tyrell Malacia ya baiwa Diogo Dalot ta maula ta ɓangaren hagu, shi kuma ya buga wa Martial wanda ya sanya ƙirji ya kuma buga da kafa ta faɗa raga. Haka aka kammala mintuna 45 United da ƙwallo ɗaya a raga, ita kuwa Palace na nema. Mintuna 3 da suka koma fafatawar zagaye na biyu ne United ta ƙara ƙwallo ta biyu ta hannun Marcus Rashford wanda Donny van de Beek ya bashi ta maular. Ƙungiyar Old Trafford ta ƙara ta uku bayan da Rashford ya baiwa Martial ta maula, shi kuma ya tura wa Jadon Sancho wanda bai bata lokaci ba ya zira ƙwallon a raga. A minti na 74 Palace ta zira ɗaya ta hannun Joel Ward, haka kuma ta wuce David De Gea ya kasa tare ƙwallon wanda a baya ya hana Ademola Ola Ademobi zira masa ƙwallon a raga. To sai dai United Ta kammala wasan sada zumuntar da 'yan wasa 10 a cikin fili bayan da aka baiwa Will Fish jan kati. Karo na biyu kenan da United ke yin nasara a wasan sada zumunta a Amurka a bana bayan da ta doke Liverpool da ci 4-0 tun da fari. To da haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.